Mun gode, mun gode. Yauwa, ina ga masu ƙaunar Atiku nan suna saukowa. In dai ba APC kuke yi ba, dan Allah ku sauko. In dai ba APC kuke yi ba, dan Allah ku sauko. Jama'a, a tafa musu, a tafa musu. Yauwa, dan Allah ku sauko, ku sauko. Mun gode, mun gode. 'Yan Yobe suna da ladabi, suna da biyayya. Suna da ladabi, suna da biyayya. Mun gode, mun gode, mun gode. Thank you.
Thank you. May I now, with the kind permission of the leadership of our party, invite one of the greatest women political activists, the lady who defeated a man in university, Ahmadu Bello University, in the presidential election of that year, Najatu Mohammed, to please step forward to address the people of Yobe. Hajiya Najatu Mohammed.
وصلى الله على نبي الكريم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Jama'ar Yobe, salamu alaikum. Wato, ni magana biyu zan yi muku. A matsayinku na mahaddatan Kur'ani, kowa ya san darajar Kur'ani a garin nan. Mafi yawan ku mahaddata ne. To amma amfanin ilimi aiki da shi. Ubangiji yana cewa duk wanda yake da ilimi bai amfani da shi ba ya zama jaki da kayan littattafai. Sannan na biyu, ya kamata ku gane Ubangiji ne yake faɗa mana, ku yaƙe su har sai sun daina zaluntar ku. Kuna addu'a, kuna addu'a, kuna kiran Allah, kuna neman mafita. A tsakaninsu ma ku duba ku gani, babba ya taushe yaro, an hana yara, an shaƙe yara, an cushe yara, an hana su zama mutane. To duk iya addu'a ku, kuna addu'a ko ba kwa yi? To duk iya addu'a ka ba kai ta Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai da ya je Badar, sai da ya je Badar, za ku Badar, za ku Badar, za ku yi yaƙi akan neman haƙƙi. Kuna da makami, makaminku ita ce ƙuri'arku. Ƙuri'arku 'yancinku. Ƙuri'arku 'yancinku, ƙuri'arku makaminku. Lokaci ya yi, rana ta riga ta fito, tafin hannu bai isa ya kare ta ba. Saboda haka mun yi shi alwashin a nan Yobe da ko'ina a Najeriya. Najeriya sai wa da ƙarfin Allah. Sai wa da ƙarfin Allah. Najeriya sai wa da ƙarfin Allah. Yobe fa, senators ɗinku fa, na arewa fa, na kudu fa, na tsakiya fa. To zan yi amfani da wannan dama ya jama'ar Yobe. Zan yi wa wani ƙaramin mara kunya. Zan mayar masa da martanin abin da ya faɗa a Daura. Karɓe wa arewa komai ba. Jahilci. To zai an faɗa muku kaɗan daga cikin abubuwan da Atiku Abubakar ya yi wa arewa. Yana da makaranta AFTI, ta ɗauki yara 'ya'yan talakawa, an biya musu makaranta dubbansu. Yana da masana'antu, duk arewa ba wanda yake ba da aiki a masana'antunsa. Saboda haka kuma babban abin da Atiku Abubakar ba wai na arewa ba ya yi wa Najeriya shine ya hana tazarcen Obasanjo. Ba dan ya hana tazarcen Obasanjo ba, Shettima da ubangidanka Ali Sharif har yanzu yana mulkin mu. Magana ta ƙarshe ita ce, Ta'adda ba. Abin da nake so tambaya kawai da nake tambayar Shatima ita ce, don Allah, me ya kai Kabiru Sokoto ɗan ta'adda gidansa? Me ya kai shi? Saboda haka sun saba ci da jini da tsokar al'umma. Bana mun ce za mu Badar, sai mun je Badar da ƙarfin Allah. Allah ya ba mu nasara. Najeriya, Najeriya, Najeriya! Yoba fa, Yoba fa, a sai da rai a samo suna.
Thank you very much, Your Excellency, distinguished Nigerians. It is now for us to raise the note of the campaign to the highest crescendo. It is now my honor and privilege to invite a versatile legislator, a former aspirant activist, one of the best known faces in Nigerian political activism, my friend and brother, distinguished senator of the Federal Republic of Nigeria, Dino Melaye.
PDP! PDP! Yan Yobe, dan Allah dan Annabi ku, dan Allah dan Annabi. APC ta mutu, ta zama gawa, a yi mata kuka na minti ɗaya. Wayo Allah! PDP! Yanzu dan Allah, APC a Yobe, APC a Nigeria, ku yi musu bye bye. Wata rana, APC sai wata rana. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. ‘Yan Yobe, muna farin ciki, mun gode, kun fito, kun nuna soyayya. Buhari da ake kashe-kashe a ƙasar nan, sun je wurin Buhari. A kan Boko Haram sun je wurin Buhari. Ku yi musu Allah ya isa sau uku.
A zaɓi Atiku Abubakar da kuma jam'iyyar PDP a duk zaɓenin za a yi daga sama, daga ƙasa. Distinguished ladies and gentlemen, we are indeed very glad to be here in Damaturu, the capital of Yobe State. Indeed, the people of Yobe State, you have proven to us that Atiku Abubakar is your son. Atiku Abubakar belongs to you, and Yobe State belongs to who? Yobe belongs to who? Yobe belongs to who? We cannot thank you enough. Our appeal to you is that these numbers and many more shall translate into votes. Come out en masse and vote on the 25th of February for Atiku Abubakar and Ragowa and all members of the National Assembly. Don't be afraid. You know, before in this state, they used to write results. They don't conduct elections here. Don't allow them this time around. Ensure that you cast your votes and protect your votes. Kada ku yarda a yi muku magudi. Za su zo da kuɗi. Idan kun jefa ƙuri'a, ku tsaya, ku tsaya sai an lissafa, kuma ku raka ƙuri'ar ku sai an faɗi cewa kun ci zaɓe. Atiku Abubakar, by the grace of God, will provide job opportunities for our youth, will ensure uninterrupted educational programs in our institutions, will re-establish security, and will recover Nigeria fully by the grace of God when he is elected. I therefore appeal to you to come out en masse and vote for all the candidates of PDP. God bless you. PDP, Nigeria.
Jama'a, a tafawa Tambuwal, a tafa mishi. Da bala da bala'i, da bala da bala'i, da masi da masifa, da kunu da kunama.
Sharif, da gwamnan ku da Sharif, da mai gangadi da Atiku, da mai gangadi da Atiku, da bandits da Okowa. Akwai wani mara kunya, akwai wani mara kunya, sunan shi Kashim Shettima. Ya tashi ba shi da kunya, ba shi da tarbiyya, ya zagi Atiku. Ku ce ni Dino Melaye na ta ubansa, ya ci kutumar ubansa. PDP, PDP, daga na ce Shatima sai ku ce bandit, na ce Shatima ku ce bandit. Shatima!
Bandit!
Shatima!
Bandit!
Shatima! Shatima! Ba kamar Kashin ba, ba kamar Shatima ba, baya zaki. Governor Ifeanyi Arthur.